An tabbatar da cewa azumi na daga cikin abubuwan da ke taimakawa wajen rage cututtuka. Yana daskarar da tumbi da kitse na ba gaira ba dalili. Kuma yana taimakawa wajen daidaita ainihin cholesterol na jiki, ba shine kitse ɗin ba. Kuma yana taimakawa daidaita ainihin bugun zuciya. Yana taimakawa wajen tsaftace hanyoyin da jini ke bi, blood vessels. To ai falalar azumi, yan uwa masu girma, bari in karanto mana wani hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito, hadisi mai lamba 9213. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa atakum Ramadan, to jama'a ga Ramadan fa ya zo muku, atakum Ramadan. Shahrun mubarakun, wata mai albarka. To kaga falalar azumi na cikin faɗin da ya cewa mai albarka. Me yasa Ramadan ya zama mai albarka? A'a, yawan karatun Qur'ani kan ƙaru, ko shakka babu. Yawan masu ciyar da dukiya kan ƙaru. Ramadan na shiga yanayin ma kan canza. Za ka ga darenmu ya bambanta daban. Za ka yi dare ka je gida baka shayi a watan Ramadan. Za ga Ka'aba ta cika maƙil musamman a Ramadan. Za ga majalisai na tafsirin Ƙur'ani da yawa. Za ga haƙurinmu kan ƙaru, ragwanci kan ragu, domin da azumin Ramadan za ga wani kuma ya fita neman abincinsa bai gaji ba, yanda sahabbai ba su gaji ba da azumin Ramadan misali suka yi yaƙin a ainihin Badar. To tun da ya ce wata mai albarka, to faɗin cewa mai albarka ashe yana ƙunshe, yana ɗauke da ma'anar wato falalar azumi. Sai ce faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu, shi wannan wata Allah ya farlanta muku azumta shi. Tuftahu fi abwabus sama, a cikin wannan wata ana buɗe ƙofofi na sammai gaba ɗaya. Allahu akbar. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, kuma ƙofofi na wutar jahannama duk ana kukkulle su idan Ramadan ya tsaya. Sannan kuma wa tughallu fihi martu shayatin, ana ɗaɗɗaure maradatu shayatin, shaidanu masu taurin kai marada, sai a sa su a cikin mari, a cikin sarƙa, a cikin sasari a ɗaure su. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, a cikin watan azumin Ramadan akwai wani dare wanda daren ibada a ciki ya fi ibada shekara 1000. Shine inda Allah ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin a cikin sura mai lamba 97. Sannan shi wannan wata, wato in mutum ya samu dama ya tsaya ya yi tsayuwar dare a lokacin, kamar ya yi ibadan shekara 83 ne. Saboda bincikenmu game da ma'anar wata 1000 yana nufin ainihin shekara 81 har da uku. To sai annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ya ce man hurima khairaha faqad hurim, duk wanda aka hana shi samun albarkacin Ramadan faqad hurima, wallahi wannan mutumin ya zama rabo kenan. Sannan kuma dangane da har wa yau falalan azumi, in ka kalli ta fuskar lafiya ma kawai, an tabbatar da cewa azumi na daga cikin abubuwan da ke taimakawa wajen rage cututtuka. Yana daskarar da tumbi da kitse na ba gaira ba dalili. Kuma yana taimakawa wajen daidaita ainihin cholesterol na jiki, ba shine kitse ɗin ba. Kuma yana taimakawa daidaita ainihin bugun zuciya. Yana taimakawa wajen tsaftace hanyoyin da jini ke bi, blood vessels. Kai yana taimakawa hatta wajen wato danƙwafar da wato ainihin a blood sugar. Yana taimakawa wajen maganin siga a taƙaice, diabetes. Azumi kai yana taimakawa hatta wajen gyara ganin ido, saboda akwai abincin da ke da tasiri wajen bin ƙwaƙwalwa da hanyoyi wajen tasiri ga idanu. To albarkacin azumi akan samu wannan. Falala kenan. Kuma daga cikin falalar azumi, bakin mai azumi yana yin wani bashi, to wannan bakin ya fi almiski daɗi a gun Ubangiji Azza wa Jal. Akwai ƙofa a aljanna mai sunan Rayyan. Ba waɗanda ake ba su dama su shiga aljanna ta wannan ƙofa sai masu azumi. Ana kiran ƙofar Babu As-Sa'imin. Daga cikin fa'idan azumi ɗin nan fa, ɗan uwa, wato subhanallah, yakan rage mana kasala. Kai ka sani, ni na sani, duk mun sani watan azumi in ya zo Ramadan, masallatai kan cika, musamman da asubahi. Haka ne?
Musamman a ce da kai an je goman ƙarshe, za a ga masallatai malam baki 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 da titi. Sai dai kash, yana tafiya mu ma sai mu tafi. Madadin tunda Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, to wannan taƙawar ta ci gaba da bin mu ko da azumin Ramadan ya wuce. Yana daga cikin alfanun azumi, yana taimakawa a haɗu a sha ruwa tare. Yana daga cikin alfanun azumi a watan Ramadan, yakan janyo dalilin tausayi a zukatan masu shi su dinga ba marasa shi. Yana daga cikin alfanun azumin Ramadan, akan shirya tafsirai da kai kawo wurare da dama. Yana daga cikin falalan azumin watan Ramadan, akan samu daman karatun Ƙur'ani da kuma tsaya a haddace Ƙur'anin. Yana daga cikin falalan azumin Ramadan, za ka ga yara 'yan baiwa mahaddata Ƙur'ani ƙanana suna ruwan Ƙur'ani ana bin su a baya. Yana daga cikin falalan azumi a watan Ramadan, mutum kan samu dama ya je umra a watan Ramadan. Saboda manzon sai na cewa umra a watan Ramadan ta'dilu hajjatan aw hajjatan ma'i. Umra a Ramadan na daidai da hajji. A wata ruwaya daidai take da hajji in aka yi da ni. Yana daga cikin falalan azumi a watan Ramadan, ya 'yan uwa, wato akan samu ruhi na taimakekeniya. Yana daga cikin abin da ake so a watan Ramadan, ka ba da abinci, ka ba da ruwa, ko fiye wata ka ba da leda ɗaya, ko dabino ƙwaya ɗaya ka bayar. An gane ko? Kuma yana daga cikin falalar azumi a watan Ramadan, wato yakan daidaita mai shi da marashi. Me nake nufi? Mai shi dole ji yunwa. Marashi shi ma dole ji yunwa. Dama shi marashi ya saba ko? Allahu akbar bawan Allah. To yanzu an zo duk kun zama ɗaya. In dai mai shi tsoraci Allah. In ku zai wani abu nan kuma ya rage na shi. Wannan ya sa na tuna kullum ina ba da misalin wani abin da ya faru wata rana a harami ne, ina jin 2019. Na je umra. Wallahi malam, da yamma goman ƙarshe na shiga itikafi da yamma, sai na fito na je kama ruwa a ɗaya daga cikin toilet da ke in ka fita harami nan wajen Darut Tauhid a kan titin Ibrahim Khalil Street, Shal Mansur, ba Mansur ba kai, Masfala. Malam, na shiga banɗaki na fito sai na ji warin taba na fitowa daga wani toilet. Taba. Na ce ikon Allah. Na yi shiru na ce to yanzu shi ka san taba dai ba za ta sha kanta da kanta ba. Wani ne ke sha. Na ce to wai wannan me dame shi ne, wannan wani irin abu ne. A Makka. Kuma a jikin Ka'aba. Kuma goman ƙarshe. A watan Ramadan goman ƙarshe. Sannan kuma da la'asar. Ɗan uwa. Ba ka ma yi haƙuri ba? Na ce to me zan mishi? Na ce to me zan iya mai? Kawai abin da nake nufi bai kalli alkhairi da alfanu ba. To nan idan kana maganan da azumi ana ɗaura aljanu, ƙila za mu zo kan wannan magana. To shi wannan ai shine aljanin to. Ta ya za a yi ka zo har a Ka'aba kana shan taba kuma da yammaci, riba me kaci? To wannan shine kaɗan cikin alfanu da darajoji na azumin Ramadan.